الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu dama muka dawo don ci gaba da karatun wannan littafi na Sunan Abi Dawuda, wallafar babban malamin musulunci a Sheikh Al'allama Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Idan ba mu manta ba, a karatunmu da ya gabata muna kan tattaunawa ne dangane da yanayin ɗaga hannu a cikin sallah, wanda mun karkare babi na 119 da ke bayani dangane da waɗanda ba su ambaci ɗaga hannu ba a yayin ainihin ruku. To sai muka alƙawaranta cewa insha Allah ta'ala za mu yi bayani dangane da yanayi na ɗaga hannayen da kuma yanayin yadda ake son a rinka jeran tashi da ainihin kabarbari. Mun ga dacewar mu ɗauko wannan littafi na aslu sifatin salatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha, wallafar babban malamin musulunci Muhammad Nasiruddin Al-Albani ibn Nuh, wanda ya rubuta yi bayani dalla-dalla dangane da haka. A babin da ya kulla yake cewa raf'ul yadaini, daga hannaye a yayin ainihin wato da ake sallah ko kuma lokacin da za a yi sallah. Malamin ya fara da cewa wa kana yarfa'u yadayhi taratan ma'a takbiri. A wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ainihin daga hannayensa tare da yin kabbara. Ma'anar wannan shine annabi sai yaka Allahu akbar, kaga an hada da ɗagawar da yin kabbarar a lokaci guda. Wannan ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da Abdullahi dan Umar ya ruwaito, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam iftataha at-takbira fi as-salah. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya buɗe kabbara a cikin sallah, farafa yadaihi, ya ɗaga hannayensa, hina yukabbiru, a yayin da yake yin ainihin wato kabbara. Lafazin hina lafazi ne wanda yake na zarf, zarfi kuma zamani, daidai lokacin, a yayin da yake yi. Kaga ya tabbata a sunna kenan ana ɗaga hannaye guda biyu a daidai lokacin da ake yin kabbara, hatta ya ja'alwa hadwa mankibaihi, har annabi ya kai waɗannan hannaye nasa daura da ainihin wato kafaɗunsa. Wa idza kabbara lirruku', idan zai kabbara dan ruku'u, fa'ala mithlahu, sai ya aikata kwatankwacin haka. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, in ya ce sami Allahu liman hamidahu, fa'ala mithlahu, sai ya aikata makamancin haka. Wa qala, kuma sai ya ƙara da cewa rabbana wa lakal hamd. Ma'ana annabi yana hada abubuwa guda biyu, sami Allahu liman hamidahu da kuma rabbana wa lakal hamd. Wala yaf'alu dhalika hina yarfa'u ra'sahu min as-sujudi, amma baya yin haka kamar yadda shi Abdullahi dan Umar ya faɗa a lokacin da yake dagowa daga sujada. Wannan hadisin ingantaccen hadisi ne da Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin ainihin wato littafin sana Al-Jami'ul Mukhtasar Sahih. Sannan kuma har wa yau ya fitar da shi a cikin littafin sa Juz'u Raf'ul Yadaini. Sannan kuma har wa yau al-Imam An-Nasa'i ya fitar da shi, haka na al-Imam Al-Baihaqi ta hanyar Shu'aib dan Abi Hamza al-Qurashi daga Muhammad dan Muslim dan Ubaidullah dan Shihab az-Zuhri daga na'am yake cewa akhbarani Salim ibn Abdullah anhu, Salim dan Abdullah dan Umar shi ya karantar da ni wannan hadisi. Hadisin malamai da yawa sun fitar da shi, irin su Daraqutni, irin su Imam Ahmad, irin su Allamatu Tahawi.
Da dai makamantansu. Amma dai abin da muke so mu fitar shi ne, lallai ya tabbata Annabi yana haɗa kabbarar tare da ainihin ɗaga hannayensa. Ina fata mun gane da kyau. Ƙarin bayani, mutum ya je karanta wannan littafi da muke tattaunawar a cikinsa. Akwai hadisai da yawa da malamin ya kawo da hanyoyinsu. Ya kawo hatta wancan hadisi na Malik ibn al-Huwairith a inda yake cewa kana sallallahu alaihi wasallam idan salla, Annabi ya kasance idan yana salla, rafa'a yadayhi hina yukabbiru hiyala udnayhi. Annabi yana kabbara yana daga hannayensa, an gane, sai ya kai su daura da ainihin kunnuwansa, ma'ana yana haɗa kabbarar tare da ainihin wato daga hannu. To kuma a cikin abin da babban malami Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo sai ce wa taratan qablahu, a wani lokaci kuma kafin yin kabbarar Annabi yake daga hannayensa, ma'ana sai haka, Allahu akbar. Kaga can an ce mana ana yi a tare, mun ji hadisai ko? Nan an ce mana sai ya ce Allahu akbar sa'annan sai ya daga hannu. To wannan kuma haka ya tabbata har wayo daga wurin Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan qama ila salati, idan ya miƙe yana sallah, rafa'a yadayhi hatta takuna hadwa mankibaihi, to sai ya daga hannayensa har sai sun kai daura da kunnuwansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kuma thumma kabbara, to bayan ya yi haka ya riga ya daga hannayen tsaf, to kuma sai ce Allahu akbar. An riga an gama daga hannayen, sai kuma a ce ne Allahu akbar. Wannan hadithi yadda ka ji shi, al-Imam Muslim ya fitar da shi a mujallar nasa na biyu a lambar hadisi na 8 ai na 7 zuwa ai na 6 zuwa na 7. Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin littafinsa na ainihin wato Raf'ul Yadaini, ma'ana juz'u Raf'ul Yadaini. Haka nan al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi, shine littafin da muke karantawa. Haka nan Nasa'i, Daraqutni, Baihaqi, dukkanin sun fitar da wannan hadisi da isnadi wanda yake kyakkyawa. Akwai kuma isnadan da suke ingantattun isnadai. Ina fata mun gane da kyau. Babban malami Allamatu Nawawi a cikin littafinsa Al-Minhaj bi Sharh Muslim ibn al-Hajjaj ya tattauna ƙwarai, yana ainihin bayanin yadda al'amuran suke. Mai neman ƙarin bayani sai ya koma can. Babban buƙatar mu mu bayyana cewa ga hadisan da suka tabbatar da yin haka din kai tsaye insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Babban malami Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ƙara da cewa wa taratan ba'dahu, a wani lokaci kuma yana ɗaga hannayen ne bayan ya riga ya kabbara, ma'ana sai ya yi kabbara Allahu akbar kuma sai ya ɗaga hannayensa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kuwa ya tabbata ne a cikin abinda Malik ibn al-Huwairith ya ruwaito, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana idza kabbar, Annabi ya kasance in yayi kabbara rafa'a yadayhi hatta yuhadiya bihima udnayhi, to kuma daga nan sai ya ainihin daga hannayensa har sai an waye gari sun kai daura da kunnuwansa. Wa idza raka'a rafa'a yadayhi hatta yuhadi bihima udnayhi, har ya zuwa ƙarshe. Wannan hadisin da ka ji shi, al-Imam Muslim ya fitar da shi, al-Imam Bukhari ya fitar da shi, Abu Dawud, Allamatu Darimi, hakanan Ibn Majah, al-Imam al-Baihaqi, Ahmad ibn Hanbal, duk sun fitar da shi, waɗancan a sunan, wannan kuma a musnadinsa. Da haka tabbataccen al'amari ne cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin waɗannan abubuwa guda uku gaba ɗaya. Wani lokaci ya ce Allahu akbar, wani lokaci ya haka ya ce Allahu akbar, wani lokaci kuma ya haka sai ya ce Allahu akbar. Ya tabbata dukkaninsu manzon Allah na yi. To mal amalu ala zalik, ya mutum zai dangane da wannan? Yadda za ka yi shine ka rinka rarrabawa. Yau in kayi wannan, gobe sai kai wancan. Yau in kayi wancan, gobe sai kai wancan. Saboda me? Saboda ka rinka aiki da nasoshin baki ɗayansu.
Mun fahimci wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya datar da